Neman taimako kuma ka bayar. Eh, Alhaji, kana iya gwargwadon ka, to na menene mai karsa aka ce sai za a taimaka maka?
Hajiya Falmata, da Allah zan miki tambaya, dan Allah. Ke ma ki daure ki gaya mun gaskiya, ki bani ansa.
Allah sa na sani.
A cikin bayananki kina magana cewar in na bari kika bari ne auren nan, ƙawayenki za su yi miki dariya. To, haka ne, na yadda. Amma dan Allah, yanzu in fasa auren nan dan kada ƙawayenki su yi miki dariya shine yafi alheri? A'a, ko kuma in bari ƙawayenki su yi miki dariya in aiwatar da umarnin da manzon Allah ya bani cewar in ina da hali da dama kuma zan adalci in ƙara aure? Wanne za yi?
Ai kaga irin ta kenan. Ana magana tsakana da kai, ka sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Ni ba haka nace ba, ni ba wani irin magana ce wannan.
Ai mu kar ma Allah ya kara ranar da za a ce ga wani abu mun yi babu annabi a ciki. Eh, sallallahu alaihi wasallam, ba ma fatan sa. Albarkacin sa ba muke ci.
To ni me zan ce? Ka sako wanda ya fi kowa daraja. Kowa arzikinsa yake ci. To ni me zan ce? Ni ba da ce ba wallahi.
Ai mu kar Allah ya kara ranar da za a ce ga wani abu muna yi babu annabi.
Menene? Gaskiya ne.
Ni fa na gano fa mijin da Jamila za ta aura Alhaji ne fa, mai kuɗi ne fa, Umma.
Mai kuɗi?
Na wallahi.
Ai ka ji maganan banza. Kin ji ana faɗa, ke baki ma tabbatar ba ma kenan. To bari in gaya miki, duk wanda ya gaya miki ƙarya yake yi. Wanda za ta aura tana fa da kishiya. Kishiya ga 'ya'ya. Yadda za ki auri wanda bai da mata ma, sai yadda kika yi ki juya ki watar ɗanki ki warisa. Wannan ko banda wahala me za ta ta tadda a gidan mijin? Kuma ki sa ido, nan da sati ɗaya ana auren ta, ki bata sati ɗaya ko biyu, ki ga yadda za ta koma. Ai ko wankan yara ma miji ba za ta gan shi akan lokaci ba, kuma tana zaune tana fira da mijinta na jin daɗi, a turo mata 'ya'ya su fitine ta da zance a cikin ɗaki.
Gaskiya Umma, ni fa
Ina jin daɗi a nan gurin? Ke baki gode ba, ke kadai sai abin da kika yi. Tsaya kina neman ki ɗaga ma kanki hankali. Da ba ki da kwanciyar hankali. Shine burgewa kenan? To ko canza za a baki? Ko ana baki kina roƙo?
Mata kuma sai ita.
Kin gani?
Ita su ta fama.
Tale ta je can ta ji da wahalanta, wahalalliya ce.
Wallahi har na ji wani baƙin ciki da a farko a rayuwa.
To dama kake wani ji baƙin ciki, ki kwantar da hankali. Wahala kawai za ta je ta, ai shi sa kika gani ko damuwa ban ba. Kin ce ta ji. Ta ƙarata. To na san ba wani abin arziki sai wahala.
Ce Jamila har yanzu da sauran wahalarta a rayuwa.
A gaba kuwa sosai.
Ai na ce ma ko baka gari.
Ina gari, Alhaji.
To masha Allah.
Ai nan nake ta jiran yaron nan da na tura wajen, sai kuma ga kun fito gaba ɗaya.
Eh, ka san yara.
Eh, eh. To Alhaji, akwai kuma magana.
To Allah sa dai lafiya.
Ta ƴan caca suna cewa wata sabuwa.
Ai yaron nan ya kai wasu.
Ani na kasa fahimtar abin da kake nufi.
Kuɗin da ya kai jaka 100 ne ya kai gidan wajen mahaifanta.
Kaga ina zuwa, duk na fahimci zancen ka. Yanzu dai idan aka ɗau kunnen kuɗi, nawa ne kuɗi?
20,000.
In aka bashi kuɗinsa, in ce dai matsala ta wuce.
Ta gama, an gama, an gama, ta ƙare.
Wannan kuma ka sha ruwa.
Eh.
Misalin da
Yau wa ka gano hanya kenan Alhaji. Kwarai ka ga yanzu a nan tsofaffin inda munafukai ma a cikin su sai su warware munafuncin su dawo wajenka. Wallahi Alhaji, eh haka yayi kyau.
Ni yanzu ina saurara ka kawai ka zo min da ranar da za a ci za a ɗaura aure.
Insha Allahu rabbi. Duk irin abubuwan da ake ciki kuma zan daɗa gaya maka. Eh, to shikenan Alhaji. To madalla.
Ka dawo kuma akwai babbar riga da ya ciki da wandonta da hula.
To.
Lamba nawa ke sani?
Allah takardar da yana shiga mun. Malam, wani kuwa ku kare da Alhaji Kabiru.
Alhaji Kabir ai ya zo ya same ni a wurin sana'a ta zo ya same ni. Da bayanin cewa yana son inda son so ne shi yana buƙatar nan da sati guda a musu aure, a ɗaura musu aure da Jamila.
To, alhamdulillah, amma Malam a ya auren Jamila ga Ummi ban fara aurar da Ummi ba?
Ai kawai ɗaura auren da Jamila da shi Alhaji Kabir in ya so daga baya an zo a yi sha'anin bikin Ummi. Saboda sha'anin bikin Ummi muna so ne mu yi abu ƙasaitacce wanda kowa zai gani kuma kowa zai faɗa. A yi hidimomi iri-iri, mu kira mai gurbin nan mai shabbabu mai gurmi. Mu kirawo shi ne zai cashi a ranar nan.
Insha
Kuma sannan in je in yi oda, in yi odar kayayyaki wanda za a ɗinɗinka rarraba wajen wannan biki.
Lallai kana son ka nuna ma duniya bikin 'yar gata.
Kwarai kuwa.
To ba damu haka ɗin shi.
Musamman kuma za a yanka sa, a yanka raƙumi, a yanka raguna a wannan lokacin. Kowa sai ya ci ya yi tindindinsa.
Ya hani'a.
Sannan idan shi mawaƙi mai shabbabu ya rera waƙoƙin nan nasa, ni ya wasa ni da ni da ke, sannan kuma ya wasa amarya da ango, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne, kai.
Inda dama ma sai mu shiga mu ɗan tattashe a wannan rana, tunda ranar farin ciki ce.
Sosai kam.
Ba ranar baƙin ciki ba ce.
To ai ka san shi mai shabbabin nan ba shi fa da lokaci. Dan ɗaukar sa ake biki a kai shi nan a kai shi can. Anya kana ganin za a same shi ko rana?
Mutumi na ne.
To shi kenan, a tunda ka riga ka ci Ai an ga ka gama magana
Ai ni mutumi na ne. Ko ina kai ko shugaban ƙasa ne ya kiransa a wannan ranar ya je ya ɗan yi musu wani sha'anin. In na ce masa ya zo, zuwa zai yi.
To shi To ba matsala.
Ai mutumi na ne. Eh, mutumi na ne.
To shi kenan.
Ai a ranar nan ranar farin ciki ne, ranar kuma da za a cashe ne. Kuma daman shi akwai murya.
Gaskiya ne.
Idan yana waƙa, in gaya miki kamar da kanan unguwar, sai a je ta a cikin birni. Allah! Kwarai kuwa, ƙwarai. Allah kai mu wannan rana. To haka muka ƙarfi.
Amin ya Allah, Allah sa a yi da muna da rai.
Amin, amin. Amma ita wannan yarinya Jamila Ko katifa ɗaya da ɗan risho aka ba ta, ɗan kwanon girki guda ɗaya aka kai mata, ba shi kenan ba in ya so shi.